Manya-manyan daraktocin 'yan ƙasar ta Sin da hukumomin mulkin sojin suka kora sun haɗa da daraktan kamfanin CNPC mai haƙar mai a yankin Agadem, da daraktan matatar mai ta Damagaram Sonraz, da kuma daraktan kamfanin WAPCO mai kula da bututun man da Nijar ɗin ke fitar da ɗanyen mai a ƙasashen waje. Matakin da Falmata Muktar ta ƙungiyar M62 ta yi na'am da shi.
Shekara 10 nawa China ta ci karanta babu baka, ba su gane cewa da wallahi akwai ranar ƙidillanci ba, kuma mun amince.
Sai dai ya zuwa yanzu gwamnatin bata fito fili ta yi bayani akan dalilin ɗaukar wannan mataki ba, amma wasu rahotanni da ake yadawa na cewa a bara ƙasar ta Sin taron tama Nijar miliyan 400 na dalar Amurka bisa sharaɗin ta biya cikin shekara guda, alkawarin da ƙasar ta Nijar bata cika ba, kuma gwamnatin ta nemi wani sabon bashin inda ƙasar Sin ɗin ta ki bayarwa. Daga nan ne hukumomin Nijar suka so fito masu ɗin da barazana iri-iri. Kanga Kalimbo wani ɗan Nijar ne da ke zaune a ƙasar Faransa.
Su wannan man fetur shi ya riya musu ido, ita ma China man san shi take kamar ta mutu. Intérêt biyu ne suka gamu kenan, ba an samu zituwa ba.
Ƙungiyar Rotab na daga cikin ƙungiyoyin da ke fafutuka domin ganin 'yan Nijar sun amfana da arzikin ma'adanan da Allah ya hore ma ƙasar. Ga abin da ɗaya daga cikin shugabanninta Assimi Ciroma ke cewa.
Janar Abdurrahman Tchiani ya tamna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. To amma muna jan hankali da a yi kuma hattara.
Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ta Sin ita kaɗai ce ta rage ma hukumomin mulkin sojin, ganin yadda tuni ta ɓata da ƙasashen yammacin duniya irin su Faransa, Amurka da Jamus. Hauwa Gwangwazo, RFI Hausa.